Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Kanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad nake cewa a yi sauraro lafiya. Wani tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Abdulaziz Yari, ya ce matakin da ya ɗauka na sasantawa da gwamna Bello Matawalle yana da amfani ga jama'a. Da yake magana da manema labarai a gidansa, ya ce bai sasanta da Matawalle ba saboda wani matsayi na siyasa. Ya ce bai yi sulhu da gwamnan Matawalle ba don kawai yana son ya samu wani matsayi na siyasa. Amma da na la'akari da illolin da ke tattare da munanan dangantakarsu da jama'ar jihar, sai ya gane da cewa sulhu shine mafi kyawun zaɓi. A nan yana cewa idan giwaye biyu suka yi faɗa, ciyawa ce za ta sha wahala, saboda haka an yanke shawarar rufe sa'u tare da haɗa kanmu don ciyar da jihar ta gaba. Don hakan ya yi kira ga magoya bayansa da su rungumi tsarin sulhu tare da haɗa kai da magoyan bayan Matawalle domin ciyar da jihar gaba. Yari ya jaddada cewa nan ba da daɗewa ba zai shirya wani taro da magoya bayansa domin faɗakar da su mahimmancin sulhu. Cibiyar yaƙi da cututtuka ta Najeriya ta ce babu takamaiman magungunan da ake da su na kamuwa da cutar ƙyandar biri. Cibiyar ta kuma buƙaci 'yan Najeriya da su ɗauki wasu matakai na hana kamuwar da cutar. Wannan dai ya zo ne daidai lokacin da ƙaramin ministan lafiya Dr. Olorunmbe Mamora ya kawar da fargabar 'yan Najeriya, inda ya ce hukumar NCDC na yin duk mai yiwuwar domin daƙile yaduwar cutar ta hanyar kamuwa da ƙwayar cutar ƙyandar biri ba na cikin ƙwayar cutar octopus virus a cikin dangin Poxviridae. Cutar, wanda a cewar hukumar lafiya ta duniya tana fama da cutar a ƙasashen yammaci ta tsakiyar Afirka, inda ta bullo a wasu ƙasashen Turai. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Ka sani a kowace aiki a kowace kasuwa akwai yanayi, don hakan wannan shine lokacin da ake kashe naira idan aka yi la'akari da shi. Shekarar zaɓe ta zo ne da matsin lamba kan wancan naira, shi yasa muka ga ana samun kuɗin shiga tsakanin jami'an gwamnati da kasuwanni da ba na hukuma ba. Akan tushe mai mahimmanci, ka sani wannan kamar alama ce ba da dalili ba. Amma wani ɓangare, ka sani a Najeriya akwai abubuwa da yawa da ke haifar da rashin daidaituwa a cikin kasuwar canji. Najeriya ƙasa ce mai tsarin tattalin arziki guda ɗaya, tattalin arziki mai samfuri ɗaya ne, inda aiki da ake samarwa ya ƙasa da ƙasa sosai. Wannan yana haɗe da ƙarancin kayan aiki da iyawa. Dalili kuwa shine mun dogara da shigo da kaya, don hakan yayin da muke samun shigowar daloli, mun yi asarar fitan naira. A ƙarshen rana mun dawo murabai ɗaya, shi yasa ba ana ganin wani tasiri. Don haka wani rikici na asali akwai hujjar cewa ya riga ya zama albarku ko alaka. Ba mu yi wani ci gaba da shi, kawai yana ba da damar yin sata ko cin hanci da rashawa. Wannan shine abin da ya haifar, bai haifar da wannan ci gaba mai ma'ana ba. Gwamnatin tarayya ta ce tana shirin tace ɗanyen mai na cikin gida na sama da gangan miliyan 2.555, wanda ya aura naira tiriliyan 120 a cikin shekaru 5 masu zuwa. Sakatariyar zartawa ta hukumar kula da ci gaban abubuwan ciki ta Najeriya, wato Simbi Wabosi, ce ta bayyana hakan a ranar Litinin ɗin da ta gabata yayin wata zantawa da wakilin mai kan ci gaba da gudanar da taron kolin mai da iskar gas na Najeriya na shekara ta 2022 da hukumar ta shirya a Lagos. A cewarsa, ana sa ran haɗa ƙarfi da ƙarfi na tace man fetur fiye da gangan miliyan 1.4 a kowace rana daga aikin gyaran matatun mai na ƙasa guda huɗu da ake da su, tare da haɗa sababbin matatun mai da gina matatun kore da gina matatun mai na zamani a kowane ɓangare na ma'aikatar. Ma'aikatar albarkatun man fetur a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari, ta ƙaddamar da tasiwar hanyar tare da mai da hankali kan gyaran matatun mai na ƙasa guda huɗu da ake da su, tare da haɗa sabbin matatun mai, gina matatun mai na kore da kuma gina matatun mai na zamani. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Akalla 'yan gudun hijirar Rohingya 17 da suka hada da ƙananan yara ne ake sanar da mutuwarsu bayan kifewar kwale-kwale da suke ciki a mummunan yanayi a gabar tekun Myanmar. Jirgin ruwan mai ɗauke da akalla mutane 90 yana kan hanyarsa ta zuwa ƙasar Malaysia ta mashigin tekun Bengal a lokacin da ya nutse. A cewar gidan rediyon Free Asia, wasu daga cikin Gawarwaki da aka wanke a gabar tekun jihar Rakhine da ke yammacin ƙasar, yayin da wasu fasinjoji sama da 50 suka ɓata. Yayin da dubban ɗaruruwan 'yan ƙabilar Rohingya, waɗanda akasarinsu Musulmi ne tsirarru, suke tsere daga Myanmar zuwa Bangladesh bayan wani ƙazamin farmakin da sojoji suka kai kusan shekaru 5 da suka gabata. Wasu na ci gaba da zama a Rakhine, inda galibinsu ke zaune a sansanoni marasa galihu tare da takaitaccen zirga-zirga. Kwale-kwalen ya bar Sittwe, babban birnin jihar ne a ranar 19 ga watan Mayu, amma ya fidda cikin munanan yanayi bayan kwanaki 2. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta bayar da rahoton mutuwar. Kusan shekaru 10 da suka gabata, Armand Bra mai shekaru 38 a yanzu ya bar sana'ar sarrafa kasuwanci kuma ya koma ƙauyen kakansa don yin aikin gona. Bayan shekaru na raguwar farashin amfanin gona, Bra, kamar miliyoyin manoma a duk faɗin Indiya, ya samu kwanciyar hankali ganin yadda farashin albarkatun mai da hatsi ya yi tashin gwauron zabo har zuwa shekara ta 2021 kuma ya zarce mafi girma a baya a cikin watan Maris na wannan shekaran bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Wata dama ce ta dawo da asarar da aka yi a baya, amma da yammacin ranar 13 ga watan Mayu, lokacin da Indiya ta hana fitar da alkama don daidaita farashi, yayin da farashin alkama a duniya ya yi tashin gwauron zabo bayan yaƙin Ukraine, manoma a Indiya sun sayar da amfanin gonarsu a kan wani ƙari na kashi 15% bisa mafi ƙarancin farashi da gwamnati ta sanar. Da yawa sun riƙe amfanin gonakinsu suna tsammanin farashin zai ƙara tashi, duk da cewa 'yan kasuwa sun girbi mai inganci cikin hauka. Farin cikin Indiya ne ya haifar da tashin hankali ba tare da wani ba face Prime Minister Narendra Modi da ke da'awar Indiya na iya ciyar da duniya tare da cike gibin da yaƙin Ukraine ya haifar. Indiya, ƙasa ta biyu mafi yawan alkama a duniya, ta fitar da tan miliyan 8.2 a cikin shekara zuwa Maris shekara ta 2022 recording. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Kyaftin ɗin ƙungiyar ta D-Tigers, Adaora Elonu, ta ce saɓanin raɗe-raɗin da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kwando ta mata ta ƙasa suka dage da yin wasan a ƙarƙashin wani ɓangare na ƙungiyar ƙwallon kwando ta Najeriya, ƙungiyar ba ta taɓa yin hakan ba. Ta bayyana hakan ne yayin da take mayar da martani game da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na hana wasannin ƙwallon kwando na ƙasa da ƙasa na tsawon shekaru 2, inda ta ƙara da cewa matakin na iya haifar da mummunan sakamako a wasan. Ba mu yarda da dokar ba, ba mu yi tsammanin wannan ba, ba mu ga wannan zuwan ba. Kwanan nan mun tsallake zuwa gasar cin kofin duniya a watan Fabrairu ya ɗauki ƙoƙari da yawa daga mutane daban-daban, kawai 'yan wasan ba, ma'aikata, duk wanda ya taimaka mana wajen shiryawa. Ba wai kawai muna da ƙarfi a Afirka ba, muna da ƙarfi a duniya, don hakan kawar da hakan ko da na wasan shekaru 2, wanda zai iya zama mai yawa, zai iya zama bala'i a gare mu a matsayin ƙasa. Zakarun Kano Pillars wato Safety Babes sun fara kare kambun nasu ne da nasara a kashin farko na gasar cin kofin ƙwallon hannu ta Prudent Energy na shekara ta 2022 wanda aka fara a jiya a filin wasa na Moshood Abiola da ke ƙasa da ke Abuja. Pillars ta kai ƙarar 'yan sandan mashin a wasa na biyu a ɓangaren maza kuma sun yi rinjayen, inda suka kawar da barazanar abokan karawarsu da ci 29-15. Sabon ɗan wasan Benue Buffaloes ya kayar da ƙungiyar Seasiders ta Lagos da ci 29-22, yayin da Tujamarin da ɗaya daga cikin Lagos ta sha kashi a hannun Confluence Stars da ci 37-27. Kociyan Pillars wato Solomon Yola ya bayyana wasan da ƙungiyar 'yan sanda ta yi a matsayin mai wahala, inda ya yaba wa abokan karawarsu da suka yi fada mai kyau. Manufarmu ita ce mu riƙe kambun duk da muna da ƙungiyoyi masu kyau a gasar. 'Yan wasan sun gaji bayan da suka halarci gasar cin kofin zakarun Turai a jamhuriyar Nijar. Muna kuma da 'yan wasan da suka ji rauni, amma hakan ba zai hana mu cimma burinmu ba. Yana da kyau a fara da nasara kuma da fatan hakan zai sanya mu cikin nasara yayin da gasar ta ci gaba. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai